Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar ko da yaushe, a yau ma za mu yi duba akan batutuwa da suka shafi kungiyoyi kala daban-daban, musamman batutuwa akan ƙungiyar Barcelona, musamman dangane da kalaman ɗan wasa Lamine Yamal yayin da ya yi maganganu akan lashe kofuna, da kuma batu akan ɗan wasa Frenkie de Jong da kuma Ronald Araujo da kuma ɗan wasa Jules Kounde. A ɓangaren ƙungiyar Real Madrid kuma za mu duba rahoto akan kalaman tsohon shugaban Barcelona wanda suke bayyana suna matuƙar tsoro da shakkun ɗan wasa Vinicius Junior, da kuma batu akan tarihin da Kylian Mbappe ya kafa a gasar zakarun Turai, da kuma batu akan zuwan ɗan wasa Saliba Real Madrid, da kuma batutuwa dangane ɗan wasa Arda Güler da kuma Endrick. Yayin da ta ɓangaren ƙungiyar Manchester United muke ɗauke da rahoton da ya bayyana ƙungiyar ta Manchester United tana shirin kiran ɗan wasa Antony ya dawo ƙungiyar daga zaman aron da yake a ƙungiyar ta Real Betis. Shin menene dalili? Masu sauraron mu, muna ɗauke da rahotanni kuma akan jita-jitar musayar 'yan wasa. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan kuma ku gyara zama ku natsu domin jin ƙarashin wa'innan labaran namu da ma wa'inda ban mu samu damar zayyano muku su ba. Ba tare da mun bata maka lokaci mai sauraron mu, anan zaka ji cewar ana sa ran ƙungiyar Manchester City za ta yi watsi da siyar da manyan jaruman 'yan wasanta da dama a wannan bazarar. Dan wasa Kevin De Bruyne, Jack Grealish da kuma ɗan wasa Bernardo Silva na daga cikin waɗanda za su iya barin ƙungiyar, cewa jaridar Daily Star. Jaridar Zamira kuma ta bayyana cewa za a iya siyar da manyan 'yan wasan ƙungiyar Manchester City kusan takwas don samun kuɗin siyan ɗan wasan ƙungiyar Bayer Leverkusen Florian Wirtz da kuma ɗan wasan baya na ƙungiyar Juventus Andrea Cambiaso. Yayin da anan za ku ji cewa mai yiwuwar maye gurbin ɗan wasa Muhammad Salah na iya zama ɗan wasan gefe na ƙungiyar Atalanta Ademola Lookman. Ƙungiyar Liverpool ta tattauna kan yadda cinikin zai kasance a bazara tare da abokan hamayyarta ƙungiyar Arsenal, wato Gunners, tana son ɗaukar ɗan wasan Ademola Lookman. Anan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester City na tunanin rabuwa da kocin ta Pep Guardiola bayan an cire su daga gasar zakarun Turai, inda koci Xabi Alonso na ƙungiyar Bayer Leverkusen ake sanya mai gurbin sa, cewa jaridar El Nacional. Jaridar Insider Football kuma ta bayyana cewa ƙungiyar Chelsea ta shirya siyar da ɗan wasan baya na tsakiya Trevoh Chalobah a bazara domin samun kuɗi domin sayo sabbin 'yan wasa. A nan kuma za ku cewa a halin da ake ciki ƙungiyar Chelsea ba ta da sha'awar rabuwa ta dindindin da ɗan wasan da yake zaman aro a ƙungiyar Juventus Renato Veiga, bayan da jami'an club ɗin har yanzu suna da ƙwarin gwiwa cewa ɗan wasan zai iya samun makoma mai kyau a ƙungiyar ta Stamford Bridge. A nan kuma za ku cewa bayan dogon lokacin da aka ɗauka ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Barcelona da wasu ƙungiyoyi na shirin siyan ɗan wasa Alexander Isak, yanzu dai ƙungiyar ta Arsenal ta yi fice ta zara tuta inda take shirin kai ta yin ɗaukar ɗan wasan, cewa jaridar Caught Offside. A nan kuma za ku cewa shigowar ƙungiyar Newcastle United cikin cinikin na iya zamar ma ɗan wasan ƙungiyar Brentford Bryan Mbeumo mafita, kuma ƙungiyar ta Newcastle United din a shirye suke su biya euro miliyan 50 domin cimma yarjejeniyar ɗaukar sa. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Manchester United ta shirya biyan euro miliyan 100 don siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar Barcelona Ronald Araujo, yayin da mai tsaron gidan na ƙungiyar Atalanta shi ma John Musso kuma ke shirin zama ɗan wasan da ake zawarci a cikin yanayin damuwa kan yanayin da Andre Onana yake ciki, cewa jaridar Fichajes. A nan kuma za ku cewa a cikin jerin 'yan wasan da Manchester United ke so akwai ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Crystal Palace Adam Wharton, amma ƙungiyar ta Red Devils za su kawar da sha'awar Juventus don cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan. A nan kuma za ku cewa kocin ƙungiyar Tottenham Ange Postecoglou yana son ganin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Southampton Tyler Dibling da ɗan wasan gaba na ƙungiyar Borussia Dortmund Jamie Gittens sun koma ƙungiyarsu a wannan bazara a ƙoƙarin su na gina ƙungiyar ta Tottenham. A nan kuma za ku cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Manchester United na shirin kai ta euro miliyan 80 kan ɗan wasan baya na ƙungiyar Barcelona Jules Kounde, bayan da ta bayyana za ta kai ta euro miliyan 100 domin ɗaukar ɗan wasan Ronald Araujo, yayin da take ƙoƙarin ƙara ƙarfin bayanta a kasuwar sayar da sayar da 'yan wasa mai zuwa, inji jaridar Fichajes. Red Devils suna kallon ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa a matsayin wani muhimmin sashe a sake gina tsaron bayan su, tare da sabon koci Ruben Amorim yana matsa lamba don ƙarfafa ƙungiyar. Shawarar Manchester United ta haɗa da tayin kwantaragi mai tsoka wanda zai sa Jules Kounde yana samun albashi mai tsoka fiye da yadda yake karɓa a ƙungiyar ta Barcelona. Yanzu dai abin jira a gani shine ko ƙungiyar ta Barcelona za ta buɗe ƙofar tattaunawa domin rabuwa ɗan wasa Jules Kounde da kuma ɗan wasa Ronald Araujo, amma ƙungiyar ta Manchester United ta ƙudiri aniyar ɗaukar 'yan wasan guda biyu daga ƙungiyar ta Barcelona. A nan kuma za ku ji cewa lokacin ɗan wasa Theo Hernandez a ƙungiyar AC Milan da alama yana zuwa ƙarshe, duk da kasancewarsa babban ɗan wasa a kakar wasan da ta gabata, amma rashin ƙoƙari da ɗan wasan yake fama da shi ya sanya shakku a tsakanin shugabannin ƙungiyar a kakar wasa ta bana, wanda hakan ya janyo sha'awar ƙungiyar Manchester United, a cewar jaridar Fichajes kenan. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar AC Milan a shirye take ta saurari ta yin siyar da ɗan wasan bayan ɗan asalin ƙasar Faransa wanda alakarsa da magoya bayan ƙungiyar ta yi tsami, kuma kwantaraginsa yana gudana har zuwa shekarar 2026. AC Milan a shirye take don yin shawarwarin siyar da shi, kuma Manchester United na son sake gina ƙungiyarta a ƙarƙashin.
Koci Ruben Amorim. Kuma komawa Manchester United na iya zama manufa mai kyau ga ɗan wasan Theo Hernandez. Makonni masu zuwa za su kasance masu mahimmanci wajen tantance makomarsa, kuma tuni ƙungiyar AC Milan ta fara tunanin maye gurbin mai tsaron baya. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Manchester United na fuskantar rashin tabbas kan ko za a iya kiran ɗan wasa Anthony daga zaman aransa ƙungiyar Real Betis bayan raunin da ɗan wasa Ahmad ya samu, inji jaridar MEN. Ɗan wasan mai shekaru 22 zai rasa wani lokaci mai mahimmanci, wato kusan sauran kakar wasa ta bana, saboda raunin da ya samu a kwanan baya. Zaɓukan Manchester United suna da iyaka na kai hari, yayin da akwai hasashe game da sake kiran ɗan wasan Anthony. Har yanzu ba a sani ba ko an amince da batun kiran nashi daga ƙungiyar ta Real Betis. Idan wannan magana ta tabbata, ana iya kiran shi kwanaki 28 da fara yarjejeniyar zaman aransa, ma'ana Anthony ba zai iya dawowa ba kafin ranar 25 ga watan Fabrairu. Shin masu sauraron mu, kuna tunanin ƙungiyar ta Manchester United za ta iya dawowa da ɗan wasan daga zaman aron da yake? Ku gaya mana a comment section. To jama'a, bari mu dangana ɓangaren ƙungiyar ta Barcelona gadan-gadan domin mu ji menene ake tattauna akai. A nan za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona ta kasa cimma wata yarjejeniya da wakilan ɗan wasa Frenkie de Jong kan sabunta kwantiraginsa, cewa jaridar Marca. Sakamakon haka, a yanzu sun jinkirta tattauna kan batun tsawaita zamansa har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, saboda suna son mayar da hankali kan yin ayyukansa na cikin filin wasa. Daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona Deco ya tattauna da wakilan ɗan wasan a kwanan baya, amma ba a samu ci gaba kan batun ƙulla sabuwar yarjejeniyar ba. Ƙungiyar Barcelona za ta yi ƙoƙarin cimma sabuwar yarjejeniya da ɗan wasan a bazara, amma idan sun kasa cimma matsaya, to Barcelona za ta tilasta masa shiga kasuwar saye da siyar da 'yan wasa domin siyar da shi. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Holland ɗin ya buga Barcelona wasanni 24 a kakar wasa ta bana, inda ya zura ƙwallaye biyu sannan ya taimaka aka zura ƙwallo ɗaya. A nan kuma za ku ji ɗan wasa Hector Fort yana fama da ƙarancin lokacin buga wasa a Barcelona a ƙarƙashin koci Hansi Flick a kakar wasa ta bana. Duk da kasancewarsa ɗan wasan baya na dama, amma baya taka leda akai-akai. A cewar jaridar Marca, Hector Fort ya buga wasa ƙasa da mintuna 500 a kakar wasa ta bana bayan da aka fara wasa uku kacal da shi a gasar La Liga. Takaitacciyar rawar da yake taka ta haifar da tambayoyi game da makomarsa a club ɗin. Rahoton ya yi iƙirarin cewa ƙungiyar Como ta ƙasar Italiya ta yi tayin euro miliyan 8 ga ɗan wasan Hector Fort a watan Janairun da ya gabata, amma Barcelona ba ta yi la'akari da tayin ba saboda ɗan wasan ba shi da sha'awar barin ƙungiyar ta Catalan. Hector Fort zai buƙaci ya tabbatar da kansa a cikin watanni masu zuwa don tabbatar da matsayinsa na son ci gaba da zama ƙungiyar ta Barcelona. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni da ƙasar Spaniya sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid ta fara shirin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Barcelona Fermin Lopez, ɗan asalin ƙasar Spaniya. An ce Diego Simeone ya kasance babban masoyin ɗan wasan mai shekaru 21 ne, kuma yana son ya ɗauke shi a lokacin kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara mai zuwa. A cewar jaridar Fichajes, koci Diego Simeone yana ganin Lopez a matsayin ɗan wasan da zai iya ƙara inganta tsakiyar ƙungiyar ta Atlético Madrid. Ƙwallon da Lopez yake bugawa ta ɗauki hankulan mahukuntan ƙungiyar ta Atlético Madrid, sai dai Barcelona ba ta da niyyar siyar da shi. Club ɗin yana kallon sa a matsayin wani muhimmin ɓangare na shirye-shiryen su, kuma suna sanar da sha'awar da ƙungiyoyin gasar Premier League suke yi ma ɗan wasan, wato Fermin Lopez. A nan kuma za ku cewa Lamine Yamal ya ci gaba da nuna sha'awar samun damar lashe kofuna a kakar wasa ta bana, kuma har yanzu club ɗin yana fafata a gasanni da yawa. Lamine Yamal ya ce mafi saurin kofin da muka lashe shine Super Cup, sannan Copa del Rey shi ma muna son lashewa. Tsakanin La Liga da gasar zakarun Turai, idan za mu iya lashe duka biyun, za mu je domin lashe su. Ba ni da zaɓi akan gasar La Liga ko gasar zakarun Turai, in ji ɗan wasan a hirar da aka yi da shi a jaridar Mundo Deportivo. Har ila yau, matashin ɗan wasan ya yi imanin cewa Barcelona na da dama mai ƙarfi a Turai, amma suna ganin ƙungiya ɗaya a matsayin mafi girma da za ta iya kawo masu ƙalubale. A gasar zakarun Turai, ƙungiya ɗaya tilo fiye da mu ita ce Liverpool, saboda sun zama ta ɗaya a rukuni na gasar zakarun Turai yayin da muka zama na biyu. Yayin da Barcelona ke ci gaba da farautar kofuna da dama, ƙwarin gwiwar da Lamine Yamal ke da shi ya nuna yadda club ɗin ke da niyyar ƙalubalantar kowane fanni a kakar wasa ta bana, in ma gasar zakarun Turai ne ko gasar Copa del Rey ko kuma gasar La Liga. A nan kuma za ku ci jaridar Mundo Deportivo ta ce Barcelona na da begen ɗaukar aƙalla ɗan wasa guda ɗaya mai mahimmanci don inganta 'yan wasanta a kakar wasa ta bana. Sakamakon haka, suna bin diddigin yadda manyan 'yan wasa masu kai harin zura ƙwallo suke a duk faɗin Turai, kuma akwai manyan sunayen 'yan wasa huɗu waɗanda Barcelona ke sha'awar su kamar yadda kuka sani. Ƙungiyar Barcelona suna sa ido kan yanayin da ɗan wasan gaban ƙungiyar Liverpool Luis Diaz, wanda shine zaɓin da suka fi son ɗauka tun a bazara. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Colombia ya zura ƙwallaye 13 tare da taimaka aka zura ƙwallo guda biyu a dukkanin gasa da ya buga a kakar wasa ta bana. Suna kuma zawarcin ɗan wasan ƙungiyar AC Milan ɗan asalin ƙasar Portugal Rafa Leao, wanda ya ba da gudunmawar ƙwallaye 17, inda cikin ƙwallaye 17 ya zura ƙwallaye tara sannan ya taimaka aka zura ƙwallaye takwas a wasannin 35 da ya buga. Rahoton ya ci gaba Cewa har ila Barcelona ta ci gaba da nuna sha'awar ɗan wasan gaban ƙungiyar Newcastle United Alexander Isak, wanda ya ci ƙwallaye 19 a kakar wasa ta bana, amma kuma ɗaukar ɗan wasan ba zai zo masu da sauƙi ba domin ɗan wasan ya fiye tsada a kasuwar musayar 'yan wasa. Yayin da rahoton kuma ya bayyana cewa ƙungiyar ta Barcelona suna ci gaba da sha'awar Nico Williams, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke son ɗauka. To masu sauraron mu, yanzu zamu doshi ɓangaren ƙungiyar Real Madrid gadan-gadan domin mu ji wainar da ake tuya, yayin da anan za ku cewa an bayyana ƙungiyar Arsenal ƙwarin gwiwa a ƙoƙarinta na riƙe ɗan wasanta na ba William Saliba, yayin da ƙungiyar Real Madrid ta karkata akalarta ga sauran masu tsaron baya na gasar Premier League, cewa jaridar Daily Mirror. Rahoton ya ci gaba cewa ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa yana ɗaya daga cikin 'yan wasan baya na Arsenal da aka ci ƙwallaye 29 kawai a kakar wasan da ta gabata. Duk da cewa ana alakanta shi da koma Real Madrid a baya bayan nan, zakarin na ƙasar Spain da na zakarin Turai yanzu haka rahotanni sun bayyana cewa suna zawarcin ɗan wasa Jarrad Branthwaite na ƙungiyar Everton da Dean Huijsen na ƙungiyar Bournemouth da kuma Ibrahima Konate na ƙungiyar Liverpool maimakon ɗaukar ɗan wasan Saliba. Wannan sauyin da aka mayar da hankali a kai a ƙungiyar ta Real Madrid abun farin ciki ne ga ƙungiyar Arsenal, wacce za ta yi marmarin ci gaba da riƙe mai tsaron bayan nata ɗan asalin ƙasar Faransa. A nan kuma za ku cewa Carlo Ancelotti ya yi amfani da Federico Valverde a ɗan wasan baya na dama saboda raunin da ɗan wasa Dani Carvajal da ɗan wasa Lucas Vazquez ke fama da shi. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Uruguay ɗin ya taka rawar gani a wasannin na baya-bayan nan da suka hada da wasan Manchester City da kuma wasan Osasuna. A cewar jaridar Relevo, Ancelotti ya ji daɗin yadda Valverde ya nuna cewa zai iya ci gaba da amfani da shi a wannan ɓangare ko da bayan dawowar ɗan wasa Lucas Vazquez ne. Bayan wasan, Ancelotti ya yi jawabi a matsayin ɗan wasa Federico Valverde, inda ya bayyana cewa ya yi farin cikin taka leda a wannan gurbin, amma lokacin da Lucas Vazquez ya dawo za mu samu zaɓi na biyu, in ji Carlo Ancelotti. An zaɓi ɗan wasa Federico Valverde a cikin Team of the Week a gasar zakarun Turai tare da ɗan wasa Kylian Mbappe. Ku ga mana a comment, shin ya kamata ɗan wasan ya ci gaba taka leda a matsayin ɗan wasan bayan dama ko dai ya kamata ya ci gaba taka leda a matsayin sa na ɗan wasan tsakiya? A nan kuma za ku cewa makomar ɗan wasa Arda Güler a Real Madrid ba ta tabbas saboda ƙarancin lokacin buga wasa ya sanya shakku akan rawar da zai taka ƙungiyar ta Los Blancos. Dan wasan tsakiyar ɗan asalin ƙasar Turkey ya fara buga wasanni shidda ne kawai daga cikin 16 da ya buga a dukkanin gasa a kakar wasa ta bana, kuma har zuwa yanzu bai buga mintuna 1000 ba a kakar wasan ta bana. A cewar jaridar Fichajes, Liverpool, Manchester United da ƙungiyar Bayern Munich suna sanya ido kan halin da yake ciki. An danganta Liverpool da ɗaukar Arda Güler tun kafin ya koma ƙungiyar Real Madrid, kuma za su iya sake duba sha'awar su ta san ɗaukar sa. Ita ma ƙungiyar Manchester United tana duban sa a yanayin da take neman ƙarfafa 'yan wasanta da ke fafutuka, wato da ke shan wahala. Yayin da ƙungiyar Bayern Munich ita ce ƙungiya ta uku da ke zawarcin ɗan wasan mai shekaru 19. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ta ƙasar Jamus ta sanya ido akan ci gaban Arda Güler tare da sanin ƙwarewarsa duk da ƙarancin lokacin wasanni da yake samu. Rahoton ya ci gaba cewa har yanzu Arda Güler yana mai da hankali kan samun gurbin sa a Real Madrid, amma sha'awar manyan ƙungiyoyin Turai na iya bashi zaɓi a lokacin bazara domin ficewa daga ƙungiyar ta Real Madrid. A nan kuma za ku ji tsohon shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Gaspart ya bayyana yiwuwar Vinicius Junior ya bar Real Madrid zuwa ƙasar Saudi Arabia. Ya yarda cewa a matsayinsa na mai son Barcelona zai yi maraba da wannan matakin. Tsohon shugaban ya bayyana cewa ina fatan Vinicius Junior ya amince da tayin da aka yi masa daga Saudi Arabia. Ya ƙara cewa tafiyar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin zai amfani ƙungiyar Barcelona. Ya kamata tayin ya zama mai kyau don shawo kan ɗan wasan Vinicius Junior, cewar tsohon shugaban na ƙungiyar Barcelona. Gaspart ya kuma amince da iyawar ɗan wasan Vinicius Junior da tasirinsa a gasar ta La Liga. Yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa, kuma tafiyarsa ita ce abu mai kyau ga ƙungiyar ta Barcelona. Ba a nan tsohon shugaban na Barcelona ya tsaya. Ya yaba da iyawar ɗan wasan Vinicius Junior, inda ya bayyana cewa ɗan wasa ne mai sauri, mai ban sha'a kuma mai tsanani, kuma ko da yaushe yana samun ƙwarin gwiwa daga ƙungiyarsa. Rahoton ya ci gaba cewa ta ɓangaren Real Madrid ba ta niyyar siyar da shi, kuma kwantaraginsa zai ƙare har zuwa shekarar 2027, amma kuma za a iya biyan euro biliyan 1 domin fansar kwantaraginsa da ƙungiyar ta Real Madrid. A nan kuma jaridar Real Madrid Confidential ta ƙasar Spain ta bayyana cewa hukumomin gasar Saudi Arabia na shirin tayin kuɗi na euro miliyan 350 don siyan ɗan wasan na gaba na ƙungiyar Real Madrid Vinicius Junior. A nan kuma za ku ce ɗan wasan gaba na ƙungiyar Real Madrid Kylian Mbappe ya zura ƙwallaye uku a karawar da suka yi da ƙungiyar Manchester City, inda ya zama ɗan wasa na farko a tarihin gasar zakarun Turai da yi hat-trick a Santiago Bernabeu da kuma Camp Nou, wato gidan Barcelona da kuma gidan Real Madrid kenan. A ranar 19 ga watan Fabrairu a birnin Madrid an buga gasar cin kofin zakarun Turai a karawar da aka yi tsakanin Real Madrid da kuma Manchester City, inda Real Madrid ta doke ƙungiyar ta Manchester City da ci 3-1. Mbappe a baya ya yi hat-trick a Camp Nou a shekarar 2021 lokacin da Paris Saint-Germain a wasan farko da ƙungiyar Barcelona ta doke ƙungiyar ta Barcelona da ci 4-1 a gasar ta zakarun Turai. A gasar cin kofin zakarun Turai dai yanzu Kylian Mbappe ya buga wasanni 10 Inda ya zura ƙwallaye bakwai, sannan ya taimaka aka zura ƙwallo ɗaya. A nan kuma za ku cewa makomar ɗan wasan Endrick a Real Madrid tuni ta fara haifar da muhawara, duk da cewa ya buga wasanni kaɗan tun lokacin da ya koma ƙungiyar a bazara. Matashin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin ya samu ƙarancin damammakin buga wasa ƙarƙashin koci Carlo Ancelotti, wanda hakan ya jawo sha'awar ƙungiyoyin gasar Premier League da dama a kansa, inda Arsenal ta zama kan gaba kuma suna shirya gabatar da tayin euro miliyan 60 a cewar jaridar Fichajes domin ɗaukar sa. Gasa mai zafi a 'yan wasan gaba na Real Madrid na iya iyakance lokacin wasa ga Endrick, kuma ana iya la'akari da tura shi zaman aro ko kuma ya bar ƙungiyar na dindindin. Arsenal tana ganin Endrick a matsayin zaɓi mai kyau na yanzu da kuma nan gaba. Hukuncin ƙarshe ya rataye ne akan Real Madrid, wanda dole ne ta yanke shawara ko za ta ci gaba da riƙe shi ko kuma ta bar shi ya tafi don ci gabansa. Yayin da Arsenal ke jagorantar zawarcin, makomar ɗan wasan Endrick ba ta tabbas. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora. Mun gode.